Ke yanzu me ya kamata mu ci gaba da yi yanzu? To, bismillah. Jiya ba ku gaya min karatun da aka yi muku ba. Ku karanto mu ji.
Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasa'alun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla saya'lamun summa kalla saya'lamun. Alam naj'al al-arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna al-layla libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada.
A'a, hasbuk. Wa na fawqakum sab'an shidada. Anan kuka tsaya? Alhamdulillah. Karatu ake ta yi, Sadiya?
Eh, suna muraja'ar karatun da aka yi musu ne.
To. To, barakallah. Amma wanne ne ya fi ƙoƙari? A'a, ya ba ku na tambaya ba. Eh?
To, tajwidin dai Faruk ya fi zama da kyau.
To alhamdulillah, Allah ya shi albarka. Ashe dan fulanin ba dama. To zan muku kyauta gaba ɗayan ku, kun ji ko? A ƙara ƙoƙari, Allah ya taimaka. Ke kin yi zugum da ke, za a yi muku kyauta gaba ɗaya har da ke. Yawwa, to kin ga daidai can nake so a kafa. Ina ganin idan Allah ya sa sun zo gobe sai a gaya musu ko?
To za.
Lafiya lau. Ina gajiya? Madalla. Kayya. Wannan yaran ya ba su tafi makaranta ba?
Da babban ya ce makaranta shi.
Ok, Allah sarki. To, su ya ba a sa su ba?
Wallahi ba iko Alhaji shi yasa.
Haka ne. To abinda za a hajiya?
Na.
Ina ganin a yi arranging.
To.
A ɗinka musu uniform.
Eh.
Kuma a biya school fees ɗinsu kawai.
To. Eh.
Yawwa.
Za a yi haka insha Allah.
Ƙwarai da gaske. Madalla. Zan ɗan yi nisa ne amma ina ganin ko duk da wata bai yi ba sai a bata ko?
To. Gashi. A'a, kuma me abin kuka?
To sai na dawo.
To, a da lafiya.
Allah ya sa.
Allah kiyaye.
Madalla.
Baba, in dai alherin Abba za ki yi wa kuka, to lallai za ki tabbata cikin kuka.
Ɗan talikin nan ya da yana sa ni kuka. Da ban sa a gidan aiki ba, da ban sa inda za ni da marayun nan ba.
Allah sarki, ni ma fa kin san labari na. Yanzu akwai mutumin da zai shigo cikin gidan nan ya ce ni ba 'yar gidan nan ba ce?
Babu, sai san da kika gaya min sannan na gane cewa ke ba ɗiyarsu bace ba.
Allah sarki, sai dai mu ce mishi mun gode, Allah saka mishi da alkhairi, ya saka mishi da gidan aljanna.
Allah kuma ya mai buɗi da alheri, Allah kare shi daga sharrin maƙiya.
Amin amin, ki daina kuka.
Yarinya, ki ci abinci, duk da dai mutuwa kike jira. Kar ki bar yunwa ta kashe, dan kisan yunwa ba daɗi ko ɗaya. Gara ma ki shiga kabari a ƙoshe. Mutum a ce kashe ƴan uwansa mutum bakwai. Yara da manya. Kina ƴar musulma. Bari in gaya miki abin da baki sani ba. Kar ki manta. Alƙur'ani mai girma ya gaya mana duk wanda ya kashe mutum ɗaya da ganganci kamar ya kashe duniya. Duk wanda ya ceci ran mutum ɗaya kamar ya ceci ran mutanen duniya ne. Wallahi sai kin mutu ɗar wuta kafira.
Ba zan mutu kafira ba, kuma ba zan mutu na je wuta ba da yardar Allah. Allah kana gani na. Allah, Ka san dalilin shiga ta cikin wannan jarrabawar. Allah ka ji kan Abba. Allah ka ji kan Momi. Allah ka ji kan Mubarak, Faruk, Hanifa. Allah ka gafarta wa Abba da Baba. Allah ka bayyana ta sanadin mutuwar waɗannan bayan naka. Yau kafan ta ciwo.
Wasan banza?
Ne a makaranta.
A ina?
Ya yi ka shigo?
An hajiya, eh na shigo. Na zo kuma na tadda wai Hanifa ta da ciwo a makaranta.
Da za ka kawo ta da motar makarantar su, ka san Hanifa ba ta ji. Wasa ya yi mata yawa. Allah ma ya taƙaita.
Allah ya sauke.
Amin.
Cikin wannan kuka me take?
Sadiya, tun da aka kawo Hanifa ta ji ciwo ta sa ta a gaba take ta kuka. Ka san ta da son yara. Ita kanta Hanifa ba ta yi kukan da ita Sadiyar take yi ba. Wannan tausayi na Sadiya, wannan ko kiyashi a wannan yar ba za ta iya kashewa ba. Duba maka gani. Hawaye shale shale.
Allah ya sa mu dace. To ke ga shi ke da kuka baranta nan ce babu abin da kuka
A yanzu ba mu.
Da kuma waɗansu halaye nata wanda suke na fili da na ɓoye. Tana tausayi, tana da imani da kuma tsoron Allah. Sannan ni zan iya zuwa zan iya ba da shaida akan ta a ko'ina akan babu yadda za a yi ta aikata wannan abin a cikin hayyacinta. Za ta
Ba da samu su faɗi ƙorafinka.
Ina so kotu ta yi nazari akan wannan takardar da ke hannuna. Shaidan bincike ne akan kayan abincin da ke gidan Alhaji Sunusi a ranar da abin nan ya faru.
Da kuma bayanan da muka samu a halin yanzu. Kotu za ta ɗage wannan zama zuwa 5 ga watan 10, 2016 don yin hukunci. Sannan kotu ta ba da umarnin a ci gaba da tsare Sa'adiya a gidan yari har ya zuwa wannan rana don domin dawo da ita gaban kotu.
Aminu, me ka samo mu?
Na je gurare ya kai uku, loko da saƙo, amma ko labari ban ji labari wanda ya kamanceceniya da kes ɗin Sadiya ba.
Okay. Kaifa?
Eh to, na je kusan.
Ba, ni ya kamata in je. Ban very good. Ku je kawai.
Malam ya manta, ni na manta, har na kammala girki. Kuma a lokacin yara duk sun tafi makaranta. Kuma a yanda muka saba, tare muke cin abinci gabaki ɗaya. A nan aka kwashe mu zuwa asibiti, amma kafin a je asibiti, Malam Allah ya masa rasuwa. Ni kuma Allah ya sa da sauran numfashina a gaba.
Allahu Akbar. Allah ya ji kan malam. Sai haƙuri. To amma me yasa ƴan uwan malam suka kai ki ƙara kotu?
‘Yan uwansa ne suka kai ni. Wai me yasa ni ban mutu ba, ko bayan ni na ci abinci?
Allah ya kiyaye na gaba. Na gode da lokacin da kika bani. Sai dai ina neman wata alfarma guda ɗaya. Ina so a yi min kwatancen gidan wannan mata mai markaɗen nan.
To, bari in sa Karima sai ta raka ka.
To ai magana ta mutu tunda hakko ta an ji kuma an tabbatar da ba daga gidana aka samu matsalar ba. Ni wa iyaka ta markaɗe.
Haka ne Hajiya. To amma ni taimakon da na zo nema daban ne. Na zo ne akan mutuwar da aka yi a gidan Alhaji Sunusi wanda yake a nan bayan layin naku.
To me ya haɗa gidana da mutuwar Alhaji Sanusi ko kuma mutuwar Malam Lau? Oh, wayyo Allah. Na shiga uku, wayyo Allah na.
Kin tuno wani abu kenan. Ta iya yiwuwa mutuwar gidan Malam Lawan da Alhaji Sunusi suna da alaka.
Tabbas na tuna zuwan yarinyar nan gidan nan a ranar. Ba taɓa kawo markaɗe gidan nan ba. Amma lokacin da 'yar gidan Malam Lawal ta kawo markaɗe, na yi mata markaɗe ta tafi. Bayan ta fita, ita kuma wannan yarinyar ta kawo markaɗe. Ban wanke injin ranar ba saboda duk kayan miya ne suka kawo. To shine sai na zuba kawai. Tunda na ga ba wani abu ba ne daban wanda waccan ta kawo. Ita ta kawo cefane kayan miya, ita ma wannan ta kawo cefanen kayan miya. To shine sai na haɗa na markaɗa ƙwarai da gaske.
Idan aka gayyace ki kotu za ki iya zuwa ki ba da wannan shaidan da kika faɗa min a nan?
Kotu kuma? Bayan zuwan da ne kuma sai kuma in koma? An riga na je.
Kar ki damu, babu abin da ya same ki. Ki taimaka ki fitar da wanda ta shiga cikin wannan masifa a sanadin wannan abin da kika aikata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yarinya da ma wata wata haife ta ba. A ce a ƙaramar yarinya. Ta yi sanadiyyar mutuwar mutum takwas har da ubanta. Su masu gadi duk ta kashe su. Ina na sani da ban sai zan na unguwan nan ba wannan ka sai ka ce annoba saboda Allah saboda annabi ni da wannan unguwa ta ishe ni. Da ma ban san na unguwan nan ba.
Ki kwantar da hankalinki. A haka kaddara take zuwa. Idan Allah ya kaddara abu, babu wanda ya isa ya hana, ba laifinki ba ne. Amma dai abin da nake so da ke shine, shin za ki iya zuwa kotu idan aka gayyace ki? Ki ba da shaida akan wannan al'amari?
Allah ya da zan je. Allah ya da zan je.
To na gode.
Na gode.
Ranar Litinin mai zuwa, insha Allah za a zauna.
To Allah ya kai mu da rai da lafiya.
Zan turo a zuwa tafi da ke.
Allah ya kai.
Sadiya, ina zuwa kuma haka da kayan miya?
Zan je in kai markaɗe ne. Da Allah Hajiya, idan da akwai 100 a hannunki, ki bani. Akwai wani gida a nan kwanan layin, zan je in kai. Saboda blender mu ya samu matsala.
To banda abin ki Sadiya, ba sai a canza wani kalar girkin ba? A haƙura da wannan ayi wani lokacin kafin nan an siyo blender?
To Hajiya, ai na riga na dafa shinkafa, kuma kin san Abba yana son shinkafa da miya.
Kuma gaskiya ne. Ki shiga cikin ɗaki na a drawer ta, ina jin ba za dai a samu ₦100 ba, ma za a iya samun 500.
Ta. Da kai mun kwatance, can na kai, kuma duk bayanin da matar ta yi maka haka aka yi.
Shikenan. Ina gani kamar an kawo ƙarshen wannan shari'ar. Zan je kotun da aka yi shari'ar matar Malam Lawan, kuma zan kawo su wannan kotun su ba da shaida.
Wannan wani irin sanadi ne, sanadi mai sauƙi. Yanzu da a ce blender nan bata lalace ba, ina jin da duk haka ba za ta faru ba.
Lokacin kenan. Idan lokaci ya yi sai kiga ganin abu ya kawo sanadin mutuwar mutane da dama. Abin da nake so da ke, ki yi amfani da shawarar da na baki. Ki daina damun kanki, kuma ki daina yawan tunani.
Wallahi ba zan iya ba. Ba zan iya ba.
Ki ƙoƙari ki iya. Za ki taimaki kanki.
Ba zan hana ki jimamin rasuwar abbanki ba. Domin rasuwa babban abu ne da take girgiza zukatan bayi idan suka rasa iyaye. Allah ji kan abbanki. Wato abin da nake so ki riƙe a zuciyarki shine wallahi ba ki da maraici. Ki ɗauke na matsayin mahaifinki duk da mahaifinki ya rasu. Ni alƙawarin zan riƙe ki amana. Ki ɗauki mai ɗaki na a matsayin mahaifiyarki. Kuma ki ɗauki ‘ya'yana a matsayin shaƙiƙanki, ba ma li'abbai ko li'ummai ba. Kin gane? Za mu riƙe ki amana kamar yadda na ce. Ke ma ki zauna da mu amana. Sadiya, bayani da nake so in miki shine wani abu ne da watakila baki san shi ba. Amma ni ɗin nan da kike gani na shiga kasuwa a matsayin ɗan dako. Kuma abbanki shine ya rungume ni ya riƙe ni a matsayin uba kuma mai gida. Lokacin da waɗansu ke ƙyamata ta ko ba su son zama tare da ni, shi ya riƙe ni amana. Bayan wani ɗan lokaci da ya gamsu da halayyata, ya koya min kasuwanci da dabarun kasuwanci da yadda ake cin riba, ya kuma bani jari ya yaye ni. Ƙarshe Allah ya min arziki, kin ga dai yadda nake. Ba zan manta da shi ba. Kuma Ubangiji da yake shi ke ɗaukaka wanda ya so ya ƙasƙantar da wanda ya so. A daidai wannan lokaci ya zo ya zama na cewa abin duk da ya tara ya ƙare. Har sai da waɗansu suka fara tsammanin ni ɗin nan dukiyarsa na ƙwace. Da ba haka ba ne. Allah ya miki albarka. Ki saki jikinki ki zauna tare da mu. Allah ya gafarta abbanki.
Amin amin. Babana ya bani labarinka. Ya faɗa min irin ƙoƙarin da ka yi mishi wurin farfaɗo da dukiyarsa wanda ya dogon suma. Amma Allah bai nufa ba. Har raba kayan shagon ka kai, ka ba shi rabi.
Nasa suka ƙare, naka suka ci gaba da ninkuwa.
Yar amana ce.
Allah kada ya nuna min ranar da zan ci amanar ku. Zan zama mutum mai biyayya a tattare da ku. Kuma duk abin da zan yi a cikin gidan nan, ba zan taɓa yin abin da zai ɓata muku rai ba, sai wanda zai sa ku farin ciki.
Amin Sadiya, Allah ya miki albarka.
Kina kusa ne?
Yanzu ki ɗauko kayan ki mu shiga kai ki ɗakin ki. Taso, sai mu ci abinci.
Allah ya masa gafara.
Alhaji Ibrahim ne kawai nake da tabbacin ko bayan raina zai iya riƙe amanar gidana. Kuma shi kaɗai ne mutumin da zai iya kula da ‘yata kamar yadda ya kula da nasa ‘ya'yan. Babu tsangwama, babu hantara, ballantana gori.
Alhaji kenan. Yanzu ka yarda da Alhaji Ibrahim?
Hajiya, na yarda da Alhaji Ibrahim fiye da yadda na yarda da ‘yan uwana na jini. Sadiya. Sadiya. Zo nan. Zo nan. Zauna nan. Ban san abin da isa a kwanan nan nake jin irin wani yanayi a tattare da ni ba. Sai in dinga jin cewar ba abin da nake so illa in bayar da wasiya.
Wasiya kuma Abba? Ai wanda yake barin wasiya shine wanda yake cikin matsanancin hali ko kuma wanda aka ta dare ga rayuwarsa.
Sadiya kenan. Yaro yaro ne. Yaro man kaza ko kuma in ce rashin sani. Ita wasiya wani al'amari ne wanda yake wajibi akan dukkanin wani mai rai. Duba da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa wanda duk ya zama yana da wata wasiya tasa hannunsa da yake so ya rubuta, to kar ya bari ya kwana a tare da shi bai rubuta ba. Saboda ita mutuwa ba sanar da lokaci take yi ba. Ko yau ne, ko gobe, ko yanzu, ko in anjima. Sadiya, idan bana raye a doron ƙasa, baki da wani gatan da ya wuce Alhaji Ibrahim. Kuma a gidansa ne za ki ci gaba da zama ki rayuwa har ki samu jiki aure.
Haba Alhaji, me yasa kake wannan magana kuma?
Na gaya miki Hajiya, ina jin irin wani abu ne a cikin jikina wanda yake nuna kamar rayuwar ta zo ƙarshe. Sannan na yi wasu mafarkai wanda siffarsu da sigarsu take nuna ba irin zaman gidan duniya ba ne. Shi yasa nake bayar da wasiya mafi muhimmancin wanda nake so in bayar. Ba wani abu ba ne. Ko bayan na mutu, Sadiya, baki da gatan da ya wuce Alhaji Ibrahim.
Dan su ba ki koma ci ki ci gaba da zama rayuwar ki kan samu. Hajiya, kamar inda nake gaya miki a kullum, shi alkawari kamar shuka ne. Idan ka shuka shi, wata ran zai tsiro kuma zai 'ya'ya. Ko kai baka ci amfaninsa ba, to 'ya'yanka za su ci amfaninsa.
Wannan gaskiya ne, Alhaji.
Kin ga Alhaji Ibrahim da abin da yake a gidan nan yau shi yake komai. Ibrahim ya zo hannuna ba shi da komai. Na riƙe shi hannu biyu biyu har ya zauna da kafafunsa. Yanzu a kasuwanmu ya fi kowa jari. Da ban taimake shi a baya ba, babu yadda za a yi yanzu shi ba tunanin ya taimake. Kalli gidan nan. Babu wanda ya sai shigo cikin gidan nan ya ce ba mu da shi. Sannan Sadiya, ki kasance mai yawan alheri, ki zama mai ungo, kar ki zama wacce ta saba wa kanta da na hana. Gara ki bayar ko da kaɗan ne. Kyauta wata aba ce da take haifarwa da mutum alherin duniya, ta haifar masa da alherin lahira. Don haka ne ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya siffanta da wannan siffa ta kyauta. Ba a taɓa zuwa gabansa an ce Rasulullahi ga abin da ake sha'awa ya ce babu ba. Kana saurare na? In ma babu abu, sai ce da wanda ya zo gaban nasa je ya ci masa bashi shi in ya samu ya. Mutum bai taɓa yin alheri a rayuwarsa ya taɓe ba.
Alhaji kenan. Allah ya ƙara mana haƙuri da tawakkali.
Amin.
Na gode. Ya mai girma mai shari'a. Kamar yadda na gabatar da shaidu kuma suka ba da shaida akan abin da na faɗa wa kotu. Har gaskiya ta bayyana a sarari. Alamu sun nuna cewa Sadiya Mustapha ba ita ta aikata wannan laifin da ake tuhumarta da shi ba. A bisa wannan dalilin nake roƙon kotu da ta sallami Sadiya Mustapha ta kuma wanke ta a idon duniya akan zargin da ake yi a kanta. Na gode ya mai shari'a.
Barista Moses, kana da sauran wata magana ko ƙorafi kafin hukunci?
Ya mai girma mai shari'a. Ina da taba nake tuna wayan na mata guda biyu.
Kotu ta baka dama.
Na gode ya mai girma mai shari'a. Ke ce Mama Karima ko?
Ranka ya daɗe, ni ce.
Aiki Balaraba wanda kika ce ta jefa maganin bera cikin kayan miya. Ta da wayo?
Shekara ta 2 kacal, ranka ya daɗe.
Kenan bata san abin ta aikata ba kenan ko ɓana ta aikata ba. In har ma da gaske ne, wannan shine dalilin da yasa aka rasa rai bakwai ko kunce takwas har da ubanta.
Ai da a ce tana da wayo ta aikata wannan laifi, ni da kaina zan kai ta wurin 'yan sanda. Me za ki taya ni? Kayan miya? Ke kin ga yarinya. Kin ga? Kin ga? Ta. Ki dame ni. Maza ki tafi ki je ki ɗaki ki je ki zauna. Yayar ki ta da yanzu ba ta kayan miya. Ki taya nan lafiya? Ki taya ni ko ki jagwalgwala min?
Menene a hannunki wannan? Eh? Ke? Tafi ki je ki mai da kwalban nan ɗaki. Ba za ki mayar ba? Wannan kin ga wannan yarinya? Allah ya shirya mana. Bari in ji leƙa ki yaya. Ke? Kayan miyan nawa da na ajiye zan ba a kayan markaɗe shi ne kika zo kika saka kika sa min hannu kike min wasa da shi? Eh? Ban raba ki da ɓanna ba? Yanzu duk mutanen gari sun tsane mu. Duk 'yan unguwa sun tsane yarinyar nan ranka ya daɗe. Wani sai inda za mu sa kanmu.
Hajiya mai markaɗe.
Na'am.
Kina so ki ce min wai baki san ko baki ji labarin mutuwar da aka yi a gidan Alhaji Sunusi ba sai yanzu?
Na ji labari ai tun zancen ya karaɗa gari.
Idan haka ne, me yasa baki ba labarin cewa bayan Sadiya ta kawo markaɗe, yar gidan marigayi Alhaji Lawan ita ma ta kawo markaɗe?
Ai na gaya ma wancan. Kuma ba ta taɓa kawo markaɗe gidan ba, shi ya sanya ban tuna ba sai in ji da wannan kaddara ta samu. Abin da ya kawai da ya zo ne da tsautsai. In Allah ya gama na gama ba ko ba zan ƙara markaɗe ba a wannan duniya.
Ya mai girma mai shari'a, da wannan nake kawo ƙarshen tambayoyina akan wannan kes ɗin.
Dangane da wannan shari'a har sau uku, dukkan bayanai da hujjoji da aka gabatar a gaban wannan kotu, kotu ta saurare su kuma ta yarda da ingancinsu. Don haka kotu ta yi la'akari da hujjoji guda biyar kamar haka. Na farko, kotu ta yi yadda ta kuma gamsu abincin da Sa'adiyya ta dafa shine ya sanadiyar mutuwan Alhaji Sunusi tare da matansa Aisha da 'ya'yansa guda uku. Na biyu, kotu ta yarda kuma ta gamsu Sa'adiyya bata san wannan markaɗe ta ɗauko yana ɗauke da sinadarin mai kisa ba. Na uku, kotu ta gamsu Sa'adiyya tana azumi a wannan rana, shi yasa bata ci abincin ba. Na huɗu, kotu ta gamsu kuma ta yarda Sa'adiyya ta kai markaɗe a gidan Hajiya mai markaɗe a wannan rana. Sannan kuma Karima 'yar gidan Malam Lawal ita ma ta kai markaɗe a gidan Hajiya mai markaɗe a wannan rana, wanda yake ɗauke da maganin ɓera da yarinya Balaraba ta jefa wanda bata sani ba. Sakamakon haka, wannan kotu mai alfarma ta wanke Sa'adiyya daga dukkan zargin da ake yi a kanta dangane da wannan shari'a. Sannan kotu ta ba da umarnin da a saki Sa'adiyya kai tsaye daga gidan yari.
Kukan me yake yi kuma bayan an wanke ki daga zargi?
Wallahi lauya, mutuwa nake son na yi. So nake na mutu na huta. Wallahi ba dan kashe kai kafirci ba ne, wallahi da na kashe kaina.
Subhanallah. Yanzu ina zaki je daga nan?
Ban san inda zan je ba. Ba ni da kowa. Dangin iyayena kuma a nesa suke. Da yawa ba za su iya riƙe ni ba. Shi yasa babana ya damƙa amana ta a hannun Abba.
Idan za ki amince ba za ki damu ba, zan ɗauke ki in kai ki gidan iyaye. Sun daɗe da samun labarin ki kuma sun daɗe suna addu'ar fitowar ki.
'Yar amana ce ni, 'yar amana ce ni fa, 'yar amana ce ni.
Wannan ya kamar Sadiya ko?
Uncle Rabi'u,
Sadiya, na za ki je?
ai ka san duk lokacin da na haɗu da kai sai na ji faɗuwar gaba. Me kake so ka yi min ne? Kai ne mutum ɗaya tak a rayuwata da ya bar min tarihin razanarwa a rayuwata wallahi.
Sadiya, ni ba wannan ba ne ya kawo ni idan kina tunanin wannan. Sadiya, wato na daɗe ina neman ki kuma Allah bai bani ikon ganin ki ba sai yau. Sadiya, ina so in baki haƙuri akan irin abubuwan da na yi miki da ƙoƙarin in ga na ɓarar miki da mutuncinki. Sannan har kullum idan na tuna ki ina ƙara gode wa Allah da bai bani ikon yin wannan abun ba a tare da ki. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Kar ka damu Uncle Rabi'u. Na yafe ma har abada. Ya riga ya wuce.
Saboda da yanzu ina da na sanin ɓarar da mutuncin mace kyakkyawa mai kamun kai kamar ki. Ni zan zo in tafi tunda har Allah ya sa kin gode wa.
A'a, tsaya, kar ka tafi. Ai tare da barista muke. Yanzu ya shiga cikin ofis ɗin abokinsa ne. Ka san yanzu sauran sati ɗaya bikin mu da shi.
Eh, na sani, amma ki rabu da lauyoyin nan, waɗansu wani lokacin lauyoyi sai a hankali wallahi, suna da dan kin gane. Kawai dai zan baki sako guda ɗaya. Dan ya zo ki ce masa in ji ni. Na ce Allah ya bashi mace ta gari kyakkyawa mai kamun mutunci. Sannan macen da take iya kiyaye mutuncinta a ko'ina a kuma duk inda ta je. Kin ji ba? Ki ce ya ƙara gode wa Allah. To, ba matsala. Sai na zo biki.
To shi kenan. Eh? Ni kuwa na tuna wannan.
A to jama'a, barkanku da hutawa. A yau ne ake gagarumin rugunsumin auren 'yar amana tare da Barista Tahir. Inda Barista Tahir ya yi tattaki ya gayyato muku babban amininsa, shahararren mawaƙin da ake jin shi a duk duniya, ba ma Najeriya kaɗai ba. Wato shine Nura